Wa ra'aytu nara, kuma na ga wuta. Walam ara kal yau manzaran qattu, ban taba ganin abun munin gani irin wuta ba. Wani abu mummuna a iya ganin ka, ya ce ban taba ganin abin da ya kai wuta muni ba. Wa ra'aytu akthara ahliha nisa, kuma na ga mafi yawan yan wuta mata ne. Mata su suka fi cincirin dan cika wuta. Qalu lima ya Rasulullah, to me ya jawo mata haka? Qalu kufrihinna, saboda kafircinsu. Kila a yakfurna billah, sai suka ce shirka za su zama kafirai suna fita musulunci. Ya ce a yakfurna al'ashir, butulcewa zamantakewa, butulcewa auratayya. Idan ran mace ya ɓaci, duk gabaki ɗaya harkokin rayuwarta a hannunka Allah ya ɗora. Ka ciyar, ka shayar, ka tufatar, ka kayan kwalliya, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin asibiti, ka biya na yara, ka biya kuɗin wanki, ka siyo sabulu, ka siyo omo. Ba Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, ba Talata, ba Laba, ba Alhamis, ba ranar da ake hutun ci, ba ranar da ake hutun sha, ba ranar da ake hutun zama ko kwanciya. In kuɗi ka samu, za ka je ka kashe miliyoyi ka gina gida don ta shiga, ka sa kayan alatu don ta gani. Duk rigingimu mafi yawa waɗanda aka ɗaure a kurkuku gaba ɗaya, mafi yawansu mata suka kai su. Ko ka ranci kuɗi ka musu kayan sallah, ko ka yi cuta don ka su, an kama ka an ɗaure. Na ka ga wata rigima da namiji ya shiga wanda babu sa hannun mace a ciki. In ka fito wajen su ne, in ka shiga gidan su ne. Amma idan ka ɓata mata sai ce wai kai, wai bai ka taɓa yi min nema. Yanzu ai yayin butulci ake, yanzu zuga mata ake su wa iyayensu butulci, su wa mazansu butulci, su wa ƴaƴansu butulci. Ana zuga su cewa babu yanci a yadda suke rayuwar nan. Turawa za su zo musu da yanci, a ba su dama to su daina zaman aure, su daina haihuwa, su daina haihuwan 'ya'ya, saboda ki zama 'yar wani ma cutarwa ce. To wasu ma gaba ɗaya suna ga amma daina ma auren namiji da mace mamana, kawai namiji ya auri ɗan uwansa namiji, mace ta auri 'yar uwarta mace, ko mata su fito duk abin da maza suke a yi tare, amma daina cewa ga na maza ga na mata, kawai a bar shi kawai mai rabo ka ɗauka. Tun daga kujerar shugaban ƙasa har kujerar kansila, tun daga sarkin jiha, tun daga mai martaba sarki har ƙasa, za a iya samun mai martabiya wata rana. Sallar Juma'a me yasa aka ware mata? Ita ma sallar Juma'a yanzu an zuga mata a wata ƙasa, yanzu sun haye mumbari sun fara inna alhamdulillah. Sawun nan ma da ake cewa na mata a baya na maza a gaban, ya ce a haɗa namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya mace ɗaya, namiji ɗaya na mace ɗaya. An yi wannan sallar kowa ya gani, an yaɗa a kafafen yaɗa labarai. Masallaci ne limamiyar ko ɗan kwali babu kuma a kanta, kuma liwa ko mu ai muna ɗan sa hula. To ita dan a nuna cewa shi kansa rawanin da ɗan kwalin wato ba yanci ba ne. Da haka sai ta zo ta hau mumbari babu hijabi, babu niqabi, ba ɗan kwali, ba ma cikakkiyar riga arziki. To da ɗauka sallar ma al'ada ce, ba wani addini ba ne. Kuma aka tashi sau aka haɗa namiji mace, namiji mace, namiji mace. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yau gashi yana faruwa. Kullum aka tashi mata ko fatawa kai wa mace, in ka faɗi wani abu da ya kamata ta yi wa mijinta, sai ta ce wasu mazan ko ina nasu. Shi yasa yanzu laccocin mu yanka ake, wanda ya ji an yi maganar mace sai yanka ya tura mata, in ta ji an yi maganar namiji sai ta yanka ta tura masa. Sun daina tsaya su saurari laccar gaba ɗaya, sai dai kowa ya gutsiri daidai sakan 30 daidai bukatarsa. Za akwai laccar da na yi a Katsina University, Alƙalam University, a kan kishi. Wata kawai sai ta gutsiri sakan 29 a cikin lacca awa 1.5. Sakan fa, ba wai minti ba, minti 90 na ina yin laccar, amma ta bi lacca gaba ɗaya ta gaba inda ya mata, sai wani guri da aka faɗi wata magana wanda sakan 20 ne da tara, sai ta gutsire nan, ta gutsire nan, ta gutsire nan da almakashi, sai ta tura mijinta. To ga abin da malai ya ce. Shi kuma tura ce, to yanzu kai ka taɓa jin karatu sakan 29?
Ta ji an faɗi wani abu ne da ya mata daɗi a daidai nan gurin, sai ta gutsiri nan kawai ta ba ruwanta. To saboda haka harkar mata yanzu da yara da iyali sai mun tsaya mun duba. Ana nan ana ta ziga mana mata, ana zigo mata, ana nuna zaluntarsa ake, zaman aure cutarsa ake yi, zamansu a gida ba danne musu haƙƙi ake yi. Saboda haka su bijire, su bijire. Ka ga mace tana cewa babana zo ta bugo waya, wai babana samo mu yanzu nan kuna ji na amsa abin nan, malam wallahi neman ka nake, ina kake? Nace me ya faru? Wallahi babana ne ya samo mun miji da babata suka ce shi zan aura. Nace to in kina tuhumar babanki ɗin nan azzalimi ne, macuci ne, kungurmi ne, haɗa kai da shi aka yi a cuce ki, a zalunce ki, to kake yadda. Kuma kina jin mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, yana son ki, yana ƙauna ki, ya haife ki, ya kula da ki, to ba zai kawo wanda zai cuce ki. Sai ta ce sai an jima. Kuma akwai wacce aka yi haka, muna Hisba, ta zo ta kawo wani mutum ba sana'a ba aikin yi, amma akwai application ɗin tura soyayya. Ya rikita yarinyar nan, test ɗin safe daban, so biyar yake mata suka makamsu salawati, test ɗin rana, na safe, na asuba, na dare. Ya rikita yarinya malam, ga mutumin arziki ya fito da sana'arsa da aikinsa da kirkinsa, saboda shi bai iya waɗannan kalaman soyayyan ba. Shi kuma wancan ya sace zuciyarta da kalaman soyayya, sai ta ce wancan take so. Shi kuma uban ya auna ya ga to yanzu wannan in ka bashi aure ina ma zai aje matar, ya zai ci da ita, bai yi karatu, bai sana'a ba, bai kasuwa, bai ilimin boko, ba na addini, ba na zamani, ba sana'a. Sai kawai tura application, ya kwafi application yana ta tura mata soyayya. Ya ce wannan mutumin kirki ne, ki je ki tattauna da shi. Wata ce ba ta son sa. Ita ai ba so ba ne ka aure, za ki so shi man, tunda yana da abin da za a so shi, yana da sana'a, yana da aikin yi, yana da mutunci, yana da daraja, ba mummuna ba, ba kuturo ba, gurgo ba, kaza. Ta ce ita wannan take so. To wata ga mara uban ya ce to ni ba ni da matsala mara, tunda wannan take so ai takarda a aura mata shi, ni zan daura auren, ni na idan daura auren, amma duk musibar ta biyo ba ta zo guri na, so da na hango mata abin da bata hango ba. Aka ce kin yadda? Ta ce eh ta yadda. Aka rubuta, aka sa hannu, aka bashi, suka je suka daura aure. Wata 3 da ta samu ciki malam sai ga ta a gida. Uban ya ce ai mun gida ke, dama na san haka zai faru, bai da sana'a, zai iya miki ciki tabbas, amma ba zai iya ɗaukar nauyin ki ba, ba zai iya ɗaukar nauyin cikin ba, ba zai iya biyan haya ba, ba zai iya baki abinci ba, ba zai iya kai ki asibiti ba. Abinda na gudan miki kenan, za ka ki koma. Da kuma ga sun zo suna ta ba ma dan Allah ci a'a ai haka aka yi da babanki, kika sa hannu ya sa hannu, ya kawo miki mutumin kirki, kuka ce iyaye yanzu ba ma a tuntuɓa sa aure. Hawa suna cewa wai auren soyayya shine wanda uba bai sa baki ba. Wato sai an gama daidaita ya zuwa ce baba mun daidaita, da wa kuka daidaita? Zan kama shi ka gan shi. Ba kai zaka fara ganin sa ka ta kai screening ba, uba ba cikin masu screening din ango. To ba dole a ta ganin musifa ba, ta ganin bala'i ba, ta ganin tashi hankali ba. To da aka ana so a ga mutane gaskiya, Annabi sai ya faɗa ya kafurnal ashir, aiwa uba butulci, awa miji butulci, awa ƴaƴa butulci. Ƴaƴan ma baki tsaya kire ne su ba, ya za su kula da ke bakin tsufa? Kin tafi gantalin ki, kin bar su, kin bar su a hannun wata wannan mara tausayin, wacce ba ta da ilimi, ba ta da tausayi, ta ta rankwashin su, ta ba su baliyan su yi bacci don ta huta. Kin ba ta aikin ki, ke kuma kin tafi wani aiki, kin yi ritaya, an dakatar da ke, ko aikin ba a baki albashi ba, kin dawo kuma abinki na gida kuma bai gyaru ba, ƴaƴanki ba su inganta ba, su zama masu tarbiyya ba, ke kuma kin tsufa. Yanzu ne zaki fara hawaye. Saboda haka shine magana ta gaskiya, wa kafurnal ashir wa yakfurnal ihsan, kyautata wadda za ka yi musu sai a zo a ziga su. Ko mace tana godiya za ce wallahi zaman nan da kike haƙuri kike. Kalma ɗaya za a ziga mace da ita, wallahi sai ta yi maka tawaye, ta ce duk abin da kake mata baka kyauta ba. Ko ta gana wata sai ta auna da naka. Na ka je ka sha wahala ka kawo atamfa 10,000, da ta ga ta 15 a jikin wata ta ce mijina ba da ƙoƙari, bai da ƙoƙari. Za ka je ka kama haya, akwai waɗanda aka ɗaure su da yawa kan gidajen haya, ya kasa biyan haya, ya ci bashi ya biya haya, wani ya ci bashi ya yi ragon suna, wani ya ci bashi ya tafi asibiti ya kai kuɗi. Amma da an ɗan samu kuskure guda ɗaya duk sai a manta abin da ya sai a ce mijin nan bai da kirki.
A ji a ɗaure shi. Duk mutane har so suke su ji ana sukan maza, duk wahalar nan da ake, duk kuɗin nan. Yasa wata mata a bisa ta rubuta Aswa'un Nisa fi Tarikh, littafi ne, Aswa'un Nisa fi Tarikh. Ta ce matar da tafi kowace muni a tarihi ita ce wacce tawa babanta zagon ƙasa, ko tawa mijinta zagon ƙasa, ko tawa 'ya'yanta zagon ƙasa. In kika wa babanki zagon ƙasa, ki je ki abin da za a kunyata babanki, ya dinga ya kasa shiga cikin jama'a. Ki je ki ba wani ɗan banza kanki ya miki ciki, ki zo babanki da jikan shege, ana zagin sa a gari, ta aisa ta yi zina, kin zubar da mutuncin babanki. Ita ce aswa'un nisa. Da matar da tana da miji ta dinga cin mutuncinsa, tana cin amanarsa, tana fita tana zuwa tana neman wani. Aswa'un nisa. Wacce za ta yi watsi da 'ya'yanta, babu tarbiyya, ba su ga uwarsu ba, ta tafi can tana gantali, ta bar su sun tashi ba san mutuncin kowa ba. Aswa'un nisa. Walau ahsanta ila ihdahunna dahara kullahu, da zaka karar da rayuwarka kaf kana kyautata mata, in ka samu mai butulcin, ana samun na kirki fa, da zaka samu mai butulcin ka kyautata mata iya zamaninka, summa ra'an minka shay'an, wata ran ka bata mata ta ga wani abu ba daidai ba, qala ma ra'aytu minka khairan qat, ni ban taɓa ganin alheri tare da kai ba. Wanda ta ce kenan.
من ناطق الوجدان ما يدعو.